Yawmul arba'in da aka gabatar da waƙi'a. To, mu dai mun san tun ranar Asabar waƙi'a ta fara, aka fara waƙi'a a Zuba. To, na sa a lokacin mun samu shahidai za su kai guda shida. To, alhamdulillah, ko da muka zo a masaukin da muke sauka can muka same su. Ranar Lahadi aka fara yi musu wanka, bayan an musu wanka aka ce ranar Talata, da ranar Litinin aka ce ranar Talata za a sa musu lifafa a yi musu aikinsu. To, alhamdulillahi, muna daga cikin waɗanda suka fara yi shahidan wanka gami da sa musu lifafa. A lokacin ranar Talata ɗin, lokacin da ake samun shahidai lifafa, ya zama na cewa akwai shahidi shida ne, kuma an soma samun shahidi guda biyar lifafa. Sannan ni dai na ji lokacin da aka ce za a tayar da program ɗin a human rights. To, da yake ga wajen yana da nisa ne sosan gaske, sai da mana cewa mun tafi lokaci a kuro muna ta hanya ma aka ce mana an tayar da muzahara, kawai mu dawo ba za mu samu ba. Muka ce dai insha Allah za mu gwada, tunda dai alhamdulillah mun sai da yanayin da mu. To, bayan mun tafi mun kama hanya daga nan madalla inda muka shiga mota, sai da mana tun daga nan daidai Zuba mun fara ganin canji na jami'an tsaro, irin tsaron da suke bayarwa a hanya. Nan sun sa wani gate. Haka zalika bayan mun wuce wannan mun je daidai da kwa, nan ma suka zo ga wani gate na jami'an tsaro. So lokacin mun kasance yan uwa ne gabaki ɗaya a cikin mota. Sai ya zama na cewa bayan mun isa suka fitar da mu, suka ce ina za mu je, muka ce musu Nasarawa za mu je. Sai suka kalle mu dai da kyau suka ce mana to shikenan, mu shiga mota mu je ka, Allah ya kiyaye. Muka ce amin. Bayan mun je mun kama hanya, sai muka ce mai mota ya aje mu a daidai Bega. Bayan ya aje mu a Bega, sai muka je za mu samu taxi wadda za ta kai mu inda ake program ɗin. To, daga nan wanda ya saba zuwa Bega in zai je Abuja haka ya san daidai nan Bega akwai wanda gada, su ma na akwai jami'an tsaro. To, nan ma sun sa wani gate wanda duk wanda yake ɗauke da jaka idan zai wuce ta nan sai an buɗe jakar an ga abin da ke ciki. To, dama lokacin ni ba abin da nake ɗauke da shi ba ce magunguna na isma, kuma na ga idan na ce na bi nan lallai tabbas za su kama ni tun daga nan. Sai muka kewaya ta inda ba jami'an tsaro. Bayan mun je muka shiga ƙaramar mota taxi, sai nake kiran waya ga waɗanda suka riga ni tafiya cewa yanzu muzaharar tana ina. Sai suka ce ai tana nan za ta dosi Federal Secretariat. To, tsakanin Human Rights da Federal Secretariat akwai ɗan jayawa gaskiya. Sai muke la'akari cewa daga nan Bega idan muka shiga mota kafin mu kai Federal Secretariat muzaharar ta isa kai. Yawa. To, bayan mun haka nan ashe wanda ya bani full address din inda za a yi muzaharar shi ma bai san inda muzaharar za ta dosa ba. Ya dai tunanin cewa za ta je can ne. To, bayan mun je mun kama hanya muna isa Federal Secretariat, sai muka ga canjin yanayi. Jami'an sun jiwa jami'an tsaro fiye da tunaninmu, don har na koyi sun sa wa'anda mu ba mu saba ganin sun ajiye waɗannan jami'an tsaron ba. Kuma bayan mun je din sai na kan ce mai mota da Allah ya ajiye mu daga nan. Yana ajiye mu sai muka jiyo don mu samu wata mota mu sake koma mu dosi inda muzaharar ta dosa, tunda an samu mistakes na cewa inda muzaharar za ta je ba can ta je ba. Kawai sai wasu daga cikin jami'an tsaro suka gamu, sai suka ta dinga kewa muka ƙyale su muka ci gaba da tafiya. To, akwai wayanda suke ɓoye wanda ni gaskiya ban kula da su ba, sai suka sha gaba na, za su kai mutum huɗu wanda muke tare da shi. Sai Allah subhanahu wataala ba shi ikon yin gudu. To, ko da na jiya na ga yana gudu, ya ce Allah ya fitar da shi. Kuma Allah alhamdulillah sai Allah ya fitar da shi, duk da mu yayi min bayanin abin da ya faru da shi, amma dai ya fita. To, bayan ina nan tsaye mutum huɗu din sun sha gabana, sai wanda yake kira na ta baya sai ya zo yake ce min ya za a yi ana kira na na kyala mutane. Na ce ai ni ban ji ba, ba ga earpiece ke kunne na ba, kuma dama na sa earpiece ɗin ne kawai don ba komai a cikin wayar, balantana in ce ina sauraron waƙa ne, kawai na ƙyale shi ne. To, bayan ya zo kamin sai ya ci min nan kugu haka, ya ce mu je oga yana kaiwa. Yawa, bayan mun je inda oga, sai oga yake cewa me ke cikin jakan? Sai na ce a'a, littafai na ne sai tufafi. Sai ya ce bai yadda ba in buɗe jakar. Ko da na buɗe jakan daidai inda tufafi da littafai suke, sai ya ce bai yadda ba sai na buɗe ta gabaki ɗaya. Bayan na buɗe jakan gabaki ɗaya sai ya ga magunguna ne gaba ɗaya. Dan ina daga cikin magungunan courses ne kawai babu. Dan akwai su paracetamol, extra panadol, ampicillin, glucose da scalping da steer da wannan scalping da wannan ta stitching ɗin haka.
Kuma akwai giving sets a ciki gaba ɗaya. Akwai iodine ke daga cikin courses ne kawai babu wayanda za ka yi amfani da su wajen ɗinki. Sai kawai wannan yawon sai yake ce min, ya ce, "Kai oga, na drugs." Sai wannan oga ya dube shi da kyau, sai ya ce mashi, ya kallon da kyau, sai ya ce ma wannan yaron nashi, "He is a doctor, he is the one that treat the Shi'a people when we shoot them." Ma'ana wai yana nufin ni likita ne, ni nake yi ma waɗanda sun yan Shi'an da suka halba magani. To ɗaukan da zan yi in kalle shi kawai, sai ya kwaɗa min mari a fuska, wanda nan take na ga duhu, sai na dahe na ce, "Ya Mahadi, alhamdulillah." Kai tsaye sai na ga duhun ya yayi. To bayan wannan sai suka ɗauke ni gaba ɗaya suka je a nan Federal Secretariat ɗin. Akwai wani wuri da suke ce ma the police force in Federal Secretariat, wata center ta za su police station ne. Sai suka shiga da ni can ciki. Bayan sun shiga da ni can ciki, sai muka yi ta haɗuwa da mutane waɗanda suke aiki a cikin wannan ma'aikatan, daga mai cewa shagu ku kashe su, daga masu zage mu su zage Allama, daga masu cewa haka shine a daidai abin da aka yi muku. Sai wani mutum guda ɗaya na san ya tausaya, ya ci Allah ya isa muku. Shi kaɗai ne mutum guda ne san ya tausaya ya Allah. Shi kaɗai ne san mutum guda wanda ya tausaya mana ɗin. Bayan mun je can inda asalin su jami'an tsaro suke, kawai suna ina shigowa sai aka ce, "Me yake a cikin jakar?" Sai wani daga cikin 'yan sanda yake ce mai ayan drugs ne, magunguna ne, ƙwayoyi ne. Sai aka ce a buɗe. Bayan an buɗe kawai sai suka yi ta kuwa suna cewa wallahi shi ne likitan su ne, likitan su ne, likitan su ne. To sai akwai abu guda da ne da aka yi shi wanda na san suna kamar waɗanda suke kula da sashen lafiya, akwai wani sirri da suke so su sani ta wajen su. Ma'ana idan aka harbi 'yan uwa, ta yaya ake yi a ɗebe wannan harsashi, kuma ya ake yi da shi? To na san da wannan ɗin, kuma suna so su samu wannan sirri ɗin. Akwai bancin shi akwai abubuwa da dama idan aka ce kai likita ne wanda yake kula da 'yan uwa a cikin wannan harkar da muke ciki, to sosai suna haƙe da shi, kuma akwai abubuwa da dama da suke so sani a kan shi. To sai na yi la'akari da cewa fa idan na ƙyale su akan haka nan, abubuwan za su yi tsanani sosai. Yawa sai na ce musu ni ba likita na cewa first aider ne, kuma first aider kowa ya san shi mai ba da taimakon gaggawa ne, ba shi yake kula da duk wani al'amari mai zurfi da ya shafi harkar lafiya ba. Yawa to yin cewa haka nan da ni sai aka ɗan samu sauƙi haka. Sai suka ce a ɗauki jakan a shiga da ita cikin ofis, duk abin da yake ciki sai an rubuta shi gaba ɗaya. Aƙalla ina kula list ɗin da sun kai, aƙalla za su kai kusan list ɗin kusan abu 15, kuma kowane adadin shi sai sun rubuta suna ne da adadin abin da ke ciki. Yawa bayan nan sai suka ce a je a yi search ɗina gabaki ɗaya. Bayan mun je an yi search ɗina, agogo, tun daga ma duka abin da kake da shi a cikin aljihu sai an ɗebe shi an rubuta shi. To kuma akwai kuɗi ₦32,300 da ke cikin aljihu. Wa'ina na san ₦30,000 su ne kuɗin motan da aka ba suwa, aka ce a ba mai mota in za mu dawo. Kuma ranar Talatan nan da safe aka bani su. Da yake na biyo a nan masaukin da muke akwai wata matan mai gida. Na zo don in sallama in ba ta kuɗin ta aji, sai aka ce ai ta fita. To kawai sai na tafi da kuɗin. To bayan mun je suka yi searching, suka ce a lissafa kuɗin, aka lissafa kuɗin 32,300. Sai suka ce to shikenan. Ana cikin rubuta sai ga wasu ɗan uwa an kawo, kawai sai suka yi ta kuwa suna murna ga ɗan uwa an kawo, ga shi an kawo. To cewa haka nan sai hankalin sai koma kan su wa'annan ƴan uwan, sai kuɗin da mayar da su a juna. Bayan hankalin su ya dawo kaina, sai suka sa mu a cikin cell. Aƙalla za mu kusan awa 1 a cikin cell ɗin, kuma ga ƴan uwa ana ta kawo su. To da suka ga ƴan uwa sun yawa sai suka ce a kawai a fitar da mu. Bayan mun kai aƙalla za mu kai mu 50 da wani abu zuwa 60, sai suka fita da mu suka sa mu cikin wata doguwar mota haka. Kuma wannan a lokacin gaskiya ba mu san inda za su je da mu ba. Kuma ƙa'ida na in za ka shiga mota akwai wata sanda wadda Fulani suke amfani da ita, ƙa'ida sai an matse da ita, duk inda suka ga dama sai sun buga ma ita. To ƙa'ida na akwai wani lattijo wanda ya banta sai su san gaske, wallahi da suka buga mai ita sai da ya faɗi ƙasa. Kuma a mu ƴan uwa mun zo za mu tallabe shi mu sa cikin motar, suka ce wala ba wanda zai sa shi, sai dai shi ya shiga da kafafuwansa. Bayan mun shiga mota sun tsara mu haka nan, haka dai aka mamace, sai suka kama hanya suka tafi da mu. Na san lokacin akwai wanda sun kai ta kira har nake daga nake cewa wallahi mun shiga hannu an kama mu, kuma mu san inda za su je da mu ba. To sai na tunanin wanda nake magana da shi bai jiya ba, sai na yi ƙoƙarin in rubuta in yi text, typing ɗin text in iza mu. Ina cikin nan akwai wani wanda ya kula ni yana riƙe da wannan sandar, shi ma ya buga min ita a hannu. Hannun ya daɗe yana mun ciwo sosai, amma duk da haka nan sai da na isar da wannan text ɗin na iza ma wanda na iza ma don ya san halin da ake ciki. To bayan mun je, ashe ba inda suka je da mu sai SAS.
Wannan SAS shine farkon zuwan mu. Ni ban ma taɓa sanin akwai wani SAS a wannan wajen ba. Ashe headquarters ɗin su ce ta SAS gaba ɗaya suka kai mu. To bayan mun je sai muka tarar da ƴan uwa da yawa. Na za akwai inda da dama na wanda ya Allah. Wallahi to ba halin da ba a lokacin. Amma ƙa'ida wannan manzarin da a ce ana cikin nishaɗi sai kawai a ƙirƙire da dawa. To ana cikin jimami ne da ta sai wani yana baƙin cikin kamun da an kai, wani kuma ga abin da aka yi masa. Ba halin da sai dai kawai in ka kalli mutum ka sha kuka. Nana ne ta ganin ɗayan ne da yawa da ta tau lalle ina ne an yi kamu da yawa a cikin zuciya. To bayan nan sai aka ce mu zauna. Bayan mun zauna aka zo da jikunkunan mu. Dama ni da aka min da wa'annan magungunan ne. Akwai wani ɗan Haɗeja da aka kan mai da bindin a cikin jakarsa da duwatsu, shi ma sai aka haɗa mu tare da shi. Bayan mun zauna jikunkunan mu aka zo da su aka ce ina masu waɗannan jikunkunan, muka ce ga mu, sai aka ce mu taso. Bayan mun taso ni aka ce in buɗe jakata. Bayan na buɗe jakata kawai sai aka ce magunguna ne. Sai nan ma aka ce to shikenan in kulle. Bayan na kulle zan ɗauki jaka na ɗauratiya saboda tana ɗan nauyi kuma lokacin gaskiya an gaji da ƙis, ga yunwa ga ƙishirwa ana ci. To na ce ɗauratiya ta ne haka kawai sai wani ya kwaɗa min maru shi ma a fuska, shi ma sai dan zafi. Duk waɗanda suke a wannan filin su sun ga abin da ya faru. Sai suka je da mu can cikin ofis haka. Ko da na je sai na tarar da wasu mutum biyu. Akwai Abdullahi ɗan Malam Umar Almizan, shi ko da na je na same su a cikin ankwa, hannuwansu suna baya. Kuma anka ɗin irin wanda idan ka motsa hannuwanka ne sai ta ƙara matsi ka. Dan ni dan shiga ma na aza wani gurgu ne, na ci in je wani gurgu na an kamo shi an kawo shi. Ko da na duba da kyau sai na ga Abdullahi Focus ne. Sai na ci ciao. Ko da na sake duba sai na ga Mustapha, shi ma yana ɗan Sokoto ne, shi ma yana cikin anka. To shi da Abdullahi kes ɗin su guda, abu guda aka kamo su da kuma duk daban, kowane mu daban daban aka kama. Sai na gansu ana ɗaukar statement ɗinsu, ni sai na shiga na uku. Ina shiga ciki akwai wani daga cikin ma'aikatan SAS ɗin sai ya ce shi zai ɗauki statement ɗina. Bayan na je na zauna na aje jakar sai aka ce a duba meye a cikin jakar a gen kuma. Sai aka duba aka ga magunguna ne, sai aka kulle. An zo za a fara ɗaukar statement ɗina sai wani ya ce a dai fara caji ni sannan a ci gaba ɗaukar statement ɗina. To bayan an soma caji na sai aka ga kuɗin a cikin aljihun. Sai wannan SAS ɗin sai ya ce in ɗaya su. Bayan na ɗaya su ya ce a lissafa kuɗin. Da sake lissafa mai 32,300. Sai ya amshe su. Bayan ya amshe su sai ya sa aljihu. Zai juya sai wani yake masa magana ya ce ina za ka je? Sai ya ce wallahi kuɗin da ya ansa dama shi ana biya ta bashi. Kuma yunwa yake ci.
Allah ya ƙara mai
Bayan wannan akwai wata mata daga cikin ma'aikatan SAS ɗin sai take ce mai kada ya je da kuɗin nan. Sai ya ce shi wallahi sai ya taye su. Dan bashin da aka biya ta yana da yawa kuma gashi yana jin yunwa. Akalla za a samu mutum biyu da sun kai magana kada ya tafi da kuɗin. Ya ce wallahi sai ya tafi da su. Har cewa suka lalle idan oga ya zo za su gaya mu. Ya ce wallahi sai dai a gaya mu oga. Shi ba wanda zai biya mai bashin da haka zai je ya biya bashi da kuɗin da ya ansa kuma ya je ya ci abinci. To daga nan da ya fita ni ban sake ganin sa ba. To bayan wannan sai aka je aka ɗauke mu aka yi area commander mu. Can na bayan an je sai aka kira 'yan jarida da 'yan BBC. To can na aka ɗauki fotunan mu. Na ji nan ma da na zo da dama ana cewa a kufewa ma aka ga fotunan mu. Aka zo aka yaɗa shi gaba ki ɗaya. Dama akwai wasu mutum 15, te 11 wanda aka ce su ana tuhumar su da sun ƙona mota 'yan sanda ne. Sai ga mu mu huɗu da ni da wannan Jamilu ɗan Haɗeja da su Abdullahi da Mustapha ɗin. Sai muka kama mu 15. Sai aka je da mu area commander. Bayan an gama wannan aka sake dawowa da mu SAS. Bayan mun dawo SAS muka samu dai muka yi alwala kuma ko shi da ƙyar. Dan da muna cewa da Allah ɗaya mu an mu je mu yi alwala mu ɗeba mu yi alwala mu yi sallah. Abin da ma shi wani ke cewa waya muna wahala shi haka sosan gaske. Saboda in waɗannan sun dawo shi za wasu za su ce za su je su yi sallah. Sai ce ya za a yi muna wahala shi haka sosai. Muka ce lallai ƙa'ida na sai mun yi sallah dan ba wanda isa shana mu yi sallah. Haka da ya kalle mu ne ya ce a ji a ɗaya muna mu je mu yi sallah ai musulmi muke. Abin da yake faɗa kenan. Duk da suna tausaya mana sosai bisa ga abin da aka yi mana. Wasu ne gaskiya su ba imani a zuciyarsu. To bayan an dawo da mu SAS sai aka ɗauke mu 10 aka je da mu can cikin cell. Su sauran ƴan uwa aka wasu a nan ga filin SAS ɗin haka. Wanda su zai iya cewa su sun ji daɗi sosan gaske. Da an ta kawo musu abinci, abin sha, abin sanyi, ana ba su dama su sai duk abin da suke so. Amma mu tun sanda aka tafi da mu insha Allah ba wani abu. To bayan mun je akwai wani gate wanda sai an buɗe shi kafin ka samu shiga can cikin sa. Dama akwai ɓangaren DSS, akwai ɓangaren SAS. To bayan mun shiga, kafin ma mu shiga aka samu daddawa a nan gurin mu 15. A wani dattijo a ɗin Kano Na wani gari da ake cema Tudun Ɗan Kade, Tudun Wada. A shi a ɗan wannan gari ne. Yawa muna tare da shi. Haka mana har shi ba su dubi natijan takati ba, suka sa shi littafi. Bayan sun sha littafin, an sa ka littafin za a ce ka tashi ɗaya bayan ɗaya, sai ka tashi wala ƙatta ne dama. Lalle ko banka sun ka sai dai ka ba su da Allah. Sai sun ɗauke ka sama su sako, dama kulo ne. In ka faɗo daidai, alhamdulillah, in ma ba ka faɗo daidai ba ka samu wani ba abin da ya sha musu. Sai an ɗauke ka sama a sako. To kai na in ka ga haka nan kake a kaga ka za ka shiga. In an ɗauke ka sama ka sai da za ka yi ka dawo ƙasa daidai. To bayan an gama mana wannan kuma aka zage belabelan mu, bel da muke da shi sai da aka zage shi, shi ma aka dinga ba mu kashi da shi. Musamman shi Mustapha da yake shi gashi dogo kuma yana ɗan jiki, shi ya fi mu shan kashi sosai. To bayan an gama wannan aka buɗe mana gate aka ce mu shiga. Shigar da za ka yi akwai wasu ƙasa su uku ne, shi ma da ka shiga sai sun kwaɗawa duk ta yadda suke so. Wani ya maruka a hannu daidai, wani shi maruka a bai. Ƙa'ida su uku kowa sai ya ma haka nan. To bayan mun shiga can ciki sai aka samu na anka, aka ce mu zauna nan ga hili. Bayan mu zauna nan ga hili, kuma ga hilin gaskiya ba daɗin zama. Saboda a nan waɗanda an nan duka waɗanda sa suka halbe ne, kila wasu sun yi laifi ne an halbe su an kawo su kuma ba magani ake musu ba. Ga dai gurin ba daɗi kawai sai dai a hankali insha Allah. Ba za ka iya zama nan ba kawai sai dai in ka ji. To muna nan ciki, ina muna nan a hilin mun kwan ɗai, mun kwan biyu, da ma rana ta ɗai da ranar Talata, ranar da ba da safe. Akwai wani wanda yake kula da waɗanda ake tsare da su a nan SAS. Sai ya shigo, bayan ya shigo yana dudduba mutane sai ya zo iske mu mu huɗu. Sai ya kalle mu da kyau, yake tambayar cewa mu su waye, me muka yi aka kawo mana? Sai aka ce ai mu 'yan Shi'a ne. To ana ce mai haka nan kawai sai ya ɓata fuska. Yana saye da kubuta wasu manyan takalma ne. Wallahi sai ya bi fuska kai ya buga ma kafan shi, na tafin kafan shi ya buga ma shi a fuska. Gaba ɗaya mu huɗu mu sai ya muna haka nan. Duk safiya in ya zo sai ya muna haka nan. To daga nan wasu daga cikin waɗanda ake tsare da su, wasu manya ne daga cikin SAS ɗin, sai nan cikin sel dama akwai manya waɗanda sun ka daɗe ga gurin. Sai suka ce mana duk lokacin da muka ga ya shigo, mu tashi mu shige cikin toilet, sai in ya koma sannan mu dawo. Haka aka yi, duk ya shigo sai mu shige cikin toilet, sai in ya fita mu sake dawo. To ana nan haka nan sai wasu 'yan baƙin ciki, dan ba su da 'yan baƙin ciki ba, suka ce lallai ba za su yarda mu ci gaba da zama nan ga hili ba, sai dai a samu can cikin inda ake tsare da mutane. Kuma can zan ce yanayin gurin mutum shida ne, tsawon shi da faɗin shi. Tsawo haka mutum shida ne, faɗin shi haka mutum shida ne, saboda ɗaki ne, kuma ɗakin ba faɗi. Haka ake, kuma mu matse ne ake. In mutum ya zauna wani cikin wani, wani cikin wani na ake. Sai ma in wani bayan ka tashi sannan ka samu sai ka ɗan jirgin taka huta. Amma in ba haka nan ba kana zaune. To mun san wannan lokaci ba a ɗin da muka lazimta sai ya mahadi a daga kuhu shi abin da kawai muka samu muka lazimta. Akalla sai da muka yi kwana 3 ba mu ci abinci ba. Bakin mu ƙarfe 8 na safe za su ba mu ina irin wannan roban lemu wannan ta Solar Saver da Fanta, su ne ita ce ake baka da safe ƙarfe 8 a baka guda ka sha. Daga nan ba a sake baka komi sai ƙarfe 4 na yamma. Akwai wani garin kwaki kila duk da kila wannan ƙaramin yaron ba zai wadatar da shi ba, shi ne za a ɗauka a baka. In ka ga dama ka jiƙa, ka jiƙa da ruwa ka ci, in ba ka ga dama ba ka hambaɗa shi haka nan daga baya ka aza ruwa ka sha. Shikenan. Daga nan ba za a sake baka komai ba sai ƙarfe 8 na dare a sake baka roba guda ta ruwa ka sha. Kuma shikenan sai da safe. Haka ake yi. Kuma ko abinci da ake yi ana samun nan garin kwaki ɗin, idan an kawo wani listin ne, an kawo wani ziyara, an ɗan zo mai da gari ne, shi ne za su amshewa. Dama akwai wata jaka da suke saka sai a zuba garin ciki. In ma lokacin an yi kun yoshin sa'a da garin ya ƙara ba za ku samu komai ba. Daga 4 na yau sai 4 na gobe na yamma sannan ake ba ku garin kwaki. Kuma duk da wannan yawon ma ba zai wadatar da shi ba. So bayan wannan akwai wani bawan Allah, ba zan manta sunan shi ba, ana ce mai Abba, shi ɗan Tijjaniya ne. Ya zo ya zauna muna magana da shi akan abin da ya faru da mu, sai yake nuna tausayin shi akan abin da aka yi mana. Wallahi shi ne mutum na farko da na san ya taimaka mana, sai muna garin kwakin naira 50. Mu huɗu muka kewaya mu. To ana jin yunwa. Yake zallarsa. Muka kewaya muka ɗan ci, muka ɗan je muka ruwa ma sai ka je ka roƙa wannan lokacin. Sai da muka zo muka roƙa muka ce da Allah san muna ruwa mu sha. Sannan aka ba mu roba guda biyu, mutum biyu da guda. Muka samu muka sha muka ɗan ji normal. To da daddare muna can ciki sai aka ce mana sai wannan Abba ɗin ya so dandakwalo. Sai soyayye Ya zo ya aiko muna muka ɗanci. To da yake sauran mutum biyu, Mustapha da Abdullahi, suna daga waje can cikin inda masu rauni suke. Mu kuma da ni da wannan Jamilu muna daga ciki. Sai ya zama da cewa mu an kai mana namu, su an ba su nasu. Mu da a can ciki akwai sauran ƴan uwan da muke tare da su. Dole sai aka ɗan kewaya kowa dai aka ɗan sassan mai haka aka ɗan samu ciki. Haka dai aka ɗan samu. To bayan wani lokaci muna kwance da daddare ranar Laraba wajajen ƙarfe 1 zuwa 2, sai na ji ana kiran sunana. Kamar mafarki na ji. Bayan an kira na ɗaya aka sake kiran na biyu. To bayan wannan na biyu sai na zabuwa na tashi. Ni na mace ma da yana tare da ɗanka tare da wani. Kawai ta zabuwar da ni sai na sake dawowa. Sai da na kula na ce, ah, wai ina cikin ankara. Sai na tassa wanda muke tare da shi, na ce, Jamilu, tashi, ana kira. Bayan mu je dama wannan na wanda ya ɗauka ɗina dan yana ma ce min abokina, haka yake ce min. Ya ce min abokina zo zan ɗebe muku anka. Sai muka ce to shikenan. Bayan an ɗebe muna sai ya ce mu koma, dan mun mazata ma za a fitar da mu za a yi. Sai ya ce mu koma mu kwanta. Muka ce mu koma mu kwanta, ya ce a. Sai muka ce to shikenan. Sai na ce to ya sauran mutum biyu ƴan uwanmu da a can? Sai ya ce a gobe da safe za a ɗebe musu. To su ba ɗebe musu anka ba sai ranar Juma'a da safe aka ɗebe musu. Ko shi bayan mun kwana 3 a nan SAS ɗin sai suka je suka kira mu, sai suka ce shikenan za a fita da mu. Bayan sun je sun samu a mota mu ma ajama ko a je da mu kotu ko kila su sallame mu. Sai muka ji an ci ai prison za a kai mu, gidan yaro za a kai mu. To idan ana cewa haka sai muka ta muna cewa muna addu'a Allah ya sa Kuje za a kai mu. Saboda Kuje shine gidan yaro mai adalci. Dan ba shi kai ma aljanna zan cewa aljanna gidan yaro. Dan ta duk abin da kake so kana samu ne, kai karatu kai duk abin da kake buƙata kana samu. To sai aka ce mana a'a, wallahi Keffi za a kai mu. To dan muka ce cap akwai maci, dama an gaya mana cewa wallahi Keffi akwai maci. Dan wani daga cikin sa sai ke gaya mana gidan yaro ko wani ga irin natijar da ake samu da wuri. To bayan sun ɗauke mu sun kai mu gidan yaro ne, sai da mana cewa ba tare da kai mu kotu ba. Sai gidan yaro da muka zo akalla sai da muka kwashe wata 3 ba a kai mu kotu ba. Ashe wanda aka kai kes ɗin mu hannunsa, alƙalin da aka kai kes ɗin shi hannunsa, shi ya mutu, mu ba mu sani ba. Shi ya samu ɗauki kusan wata 3 ba a kai mu kotu ba. To cikin wata na huɗu ne bayan an naɗa wani sabon alƙali sai da mana an hannunta mai kes ɗin mu hannun shi. To bayan mun fara zuwa kotu na farko sai yake tambayan kamar tun yaushe ne ba a kawo mu kotu ba. Sai aka ce ai ga adadi lokacin da za mu kai kusan kwana 100 ba something ne na mutu na adadi. Sai da mana alƙali ya ce to ai wannan ma kawai kamata ya akwai shari'a. Amma me saboda shi wannan lokaci in yayi haka nan shi sai ya shafi aikinsa, dan za a iya kowa kai tsaye da taho mu an ce an kowa zai shafi aikinsa. Sai ɗaya musu wani abu da ake ce ma to ya zan ce kila na babba da yaro, kila shi kamar ya nuna musu irin tsohon kai, saboda ya shi ya daɗe yana aiki haka. Sai nuna musu kai tsaye ya ba su dama cewa su je su nemi waɗannan hujjoji na da shaidu na abin da suke tuhumar mu akai, na cewa mun ƙona mota 'yan sanda. Dan gaba ɗaya kes ɗin haɗin shi an kai gaba ɗaya na cewa mun ƙona mota 'yan sanda, sai su kawo hujjoji. Ya zama na an ba su lokaci da dama ba su kawo hujja ba. To bayan wani lokaci sai da mana cewa bayan mun sake an je an ba mu lokuta mai tsawo, bayan mun sake dawowa kotu sai da mana kuma sun sake kawo wata hujja na cewa lallai shari'ar da ake yi da mu wannan kotu ta yi karanci, ya kamata a kai shari'ar na higher court. To bayan sun ce su kai shari'ar na higher court sai muka ce lallai akwai sabon zama, ko yanzu muna da aiki kenan a gaban mu. Dan idan aka ce za su kai shari'ar na higher court to lallai maganar shekaru ta za a yi ba wai watanni ba. Dan higher court ɗin a jami'in ɗin da suke baka daga a ce wata 3, wata 4, wata 5 duk suna ya baka shi. Ana da suka tawo shekaru da yawa. To bayan wannan alƙali Ali ya fafata, lauyan mu ya fafata da su, ya gaya ma alƙali, alƙali ya na'am, alƙali sai wannan hujjar da suka bashi sai ya ce to mu je ya ba mu sati 2 za mu je gida ya yi nazarin wannan hujjoji, in sun cancanci kes ɗin a ɗaga shi zuwa higher court sai a kai shi. To bayan mun sake dawowa bayan sati 2 sai aka ce mana alƙali bai da lafiya. Muka ce lallai akwai ko shi akwai wani aiki da muka gabatar su a gaskiya, amma wannan amir ɗin ɗan uwana Tudun Wada shi ya ba da wannan aiki. Bayan mun yi shi lokacin da za mu tafi kotu sai an ka ce mana wallahi ba za a tafi da mu kotu ba saboda alƙali bai da lafiya. Sai muka ji tau lallai akwai aiki. To bayan akwai wani liman da yake ba mu sallah, sai ya ce limamin ɓarayi, dama da ɓarayi na a cikin sallah.
Kuma shi an liman ɗinsu. Sai yake ce mana wai ya kamata ayyukan da muke yi ga Allah mu rage su, saboda haka kashe mutane za mu. Sai muka ce to ai mu ba wai muna yi da waɗanda suke shari'a da mu, mu muna yi da maƙiyanmu ne waɗanda suke so su ci gaba da tsare mu a hannunsu. Sai ya ce amma dai duk da haka nan don Allah yana roƙon mu mu daina wannan aiki, saboda aikin shi yana jin tsoron aiki. Kawai dai muka yi ta shi muka ci gaba da aiki. To ba ana ta ana nan, bayan mun je bayan sati 2 ɗin nan, ga na uku zuwa ga na huɗu, sai aka ce mana ai alƙali zai zauna. Aka je da mu kotu. Bayan an je da mu kotu kuma aka sake ba mu sati ɗaya. Bayan mun je mun sati ɗaya muna magana da ba na yi za mu sake dawowa kotu, sai aka ce mana wala lawyer mu ya mutu. Allah muka yi tsaye da mun muza da kawai wasa ce ake mana. Muka ci kai Allah ku ruwa ga magana ya muna dubin da mutane za mu yi ta kuce mana wai lawyer mu ya mutu. To ana nan Allah ya sa lauyan da in ya zo su biyu suke zuwa, sai da mana ɗayan ya mutu, ɗayan sai ya ce shi zai ci gaba da tafiyar da shari'a. Bayan sai yawa bayan wannan lokaci da lauyan ya mutu, ranar nawa tana zagayowa sai aka ce mana za mu je kotu. Sai muka yi ta murna saboda za a je da mu kotu, kuma muna ganin da mun tafi shi kenan. To bayan mun tafi sai muka ga wannan ɗayan lauyan shi ne ya maye gurbin wancan. Ana nan sai ya ci gaba da fafatawa, kuma ana nan sai aka sake ba mu sati ɗaya, aka ce mu je mu sake dawo. Har ya zama ƙododin da suke ɗauko mu daga gidan yaro zuwa kotu, su kansu suna baƙin ciki a zo da mu kotu a koma da mu. In za mu fita har addu'a suke mana, Ubangiji Allah ya sa da kun tafi shi kenan ba za ku sake dawowa ba. Wasu sai idan mun fito sai a ce halawar da ya shi'a, sai a ce a saboda gaskiya ne ya shi'a su suna da zagi da ƙari, ba za a taɓa samun matsala da mu idan za a je kotu. Saɓanin sai an ta samun matsaloli da su. Sai zama na idan za ku fito aka yi sace ɗin kuma ko ina sai an yi sace ɗin. Ya zama da mu in ma mun zo ba wani dogon sacin da ake yi namu ba. Da yake in ma akwai waɗanda suke da kuɗi cikin mu, in za mu fita sai ya zama na cewa sai an yi sace ɗin da an ga kuɗi za su amshe su. To idan kuma baka da kuɗi shi kenan, kai duk da ɗan ƙaramin littafi ko za ka fita da shi sai an bincika shi. Da suna hanawa, amma daga baya gaskiya sai suka daina wani. Duk abin da za ka fita da shi suna ba in dai ba kuɗi na ba. Sai zama na an samu hanyoyi da dama na ɓoye kuɗi ga tufafinka. To sai a ɓoye da wayannan kuɗin. So bayan wannan sai zama na cewa su ɗin ƙododi idan an je kotu, in Allah ya sa mun samu wasu kuɗi daga hannun ƴan uwan da suka je kotu, sai zama na an sai wani irin yana nan cincin haka, wani babba ne. Sai zama in mun sayi mu 12 ɗin su ma ƙododin sai an sai musu. Sai zama na sun saki jiki da mu gaba ɗaya, saboda su yi ta ƙoƙarin su same mu inda muke da matsala, amma ba su samu ba. To sai zama da inda mutuwa ƙa'ida ma sai an muna addu'a. Nan ma cikin gida, cikin prison ɗin, cikin state, in ma za mu fito akwai wasu ƙabilu na cewa suka yi mu zo ku mu sa muku albarka, saboda da kun tafi ba za ku dawo ba. Yana nan wani ana ce mai aiki ne, shine shugaban 'yan sanda na wannan ɗakin. To sai mu zo dama muna shiri da shi sosai, sai ya ce ku duka, sai mun duka ya dafa kawo nan mu ya ce na samu ku albarka. Da mun je da kun je kotu ba za ku dawo ba. To sai aka samu saɓani muka je kotu muka dawo, sai muka ido da shi. To bayan sai ya ce ya aka yi da kun dawo? Sai muka ce mai yawa, sai muka ce mai aji wala ga mun dawo mu tafi, albarka da ka samu ina ganin ba ta shiga. Sai shiru, sai ya ce shikenan, kan ku samu dama, sati mai zuwa zan samu ku albarka, kuma da na samu ku ita shikenan. To haka bayan mun je ko muka sake dawowa, sai ya ce kai, ya ce ka gaskiya ana cin amana. To haka nan sai wani satin da za mu sake dawo, wanda mu kan wala a jikin mu ji cewa wannan satin da mun zo alƙali zai iya sati ɗin shari'a. Sai zamana aka ce mana kuma alƙali suna da zama, ba zai samu zaunawa kotu ba, don duk ƙananan kotuna suna da mitin wannan lokacin. Aka ce mu yi haƙuri sai sati mai zuwa. Aka sake ba mu ajiyar sati. Muna dawowa aka zo, bayan mun zo sai alƙali ya kalle mu ne, bayan an yanke saki sai da dama aka cewa namu, bayan an gabatar da wannan sai ya ce to za a je hutun minti 30 a dawo. Bayan an je an dawo sai aka fara kiran kes ɗin kai tsaye. Kafin wannan lokacin ma shi a prosecutor ɗin gwamnati ya sake ba mu alƙali wasu hujjoji da za a iya sake riƙe kuma ala dole sai an transfer ɗin kes ɗin zuwa high court. To bayan wannan ina ganin alƙali ya amshi waɗannan hujjojin ya ajiye su, ni ce wallahi insha Allah, insha Allah sai mun tafi gida yau. To ana ɗan hutun da aka tafi sai shi a ɗayan uwan sai yake ce mana, ana ce mai mala ya, sai yake ce mana kawai a karanta mushirul.
To lokacin ƙa'ida duk inda mutane kotu sai mun biya da mafati, ƙa'ida ce. Saboda mun yi la'akari idan za ka tafiya littattafai ba su ma duba su. To wani sai ana amfani da littattafai ana ɓoye 'yan kuɗi a fitar da su. To in za a dawo ma haka ake daga. To sai da mun tafi da mafati wannan lokaci dan mun fito da kayan duk littattafai dai dama tuwabi daga waɗanda muke sayar da su kenan na sai littattafan da ke hannun ya zama an tafi da mafati, sai ya ce a karanta mashirin, aka ƙara ya ce a ƙara karanta, akalla sai da mun karanta mashirin sau shida cikin minti 30 ɗin nan da za a je a dawo, da kuma tawassul kafa uku. To bayan ana nan kuma sai ya ce ba da aska a ci gaba da yi. Wala alƙali na dawa kawai aka fara kiran kes ɗin. Bai sake kula da waɗannan hujjojin da prosecutor ya bashi ba. To ana cikin haka nan sai ya ce ai kawai yana magana da discharge, sai shi prosecutor ya ce yana da magana. Sai ya ci gaba da kawo wasu hujjojin da za a ƙara dakatar da kes ɗinmu har ya zama na cewa shi alƙali ya amince da maganganun prosecutor a yi transfer ɗin kes ɗin zuwa high court. Kuma daidai wannan lokacin ashe sun yi wani plan ɗin cewa da alƙali ya sake mu za a ƙara kama mu. Muna cikin zaune aka zo aka sanar da mu, wani malami da yake kula da shari'a mu sai yake ce mu lallai akwai yiwuwar za a sake mu, kuma akwai yiwuwar za a sake kama mu. Sai ya ce amma abin da za a yi, za a ba kowa kuɗin mota, ana sake mu kowa shi kama gabansa. To ana haka nan sai daga baya aka ɗan samu sauƙi, sai ya ce mana akwai yiwuwar in an sake mu mu iya fita lafiya ƙalau, kuma akwai yiwuwar ba za mu iya fita ba. To ana nan alƙali yana discharge ɗin mu. Discharge ɗin da ya yi ba na wanda kila ko ka fito ba za a sake kama ka ba. Discharge ɗin ya koyi shari'a ne na in ma mun fito ana a sake kama mu. To sai ya zama cewa muna fitowa waɗanda ma muka zo tare da su wala ko gaisa kirki ba da su ba. Muna gudu muna mu wala mu huce. Kawai haka aka ce mun kauce suka tada already suka zo suna he he tsaya tsaya tsaya, amma ina ba kula da su ba. To nan na dama daga cikin kuɗin da aka fito da su, Mustapha sai ya ɗebe wannan 500 ɗin sai ya matsa kawai ɗan zaɗe mai baki. Sai ya je kuma shi malam Nuhu shi ma sai ya ɗan samu wani abu ya bashi, shi kenan suka koma. To ana nan dama su malam Nuhu sun zo da mota, sai aka sa sauran uwa cikin mota. Bayan an sa su sai aka tafi da su ko sauran uwa suka hawa mai ta hasu malam Nuhu wannan lokacin da gudu aka ta da wajen kotu. Dan don kwatsam jami'an tsaro suna iya sake kawo. Lallai sun sake kawo kuma jaraba ta sake tsaro. Da haka sai dai a ta addu'a kawai. To bayan an fita sai suka ba mu kuɗin mota, suka ce wannan kowa ya koma masaukin su. To muna kan hanya za mu tafi masaukin mu, sai aka ce ai akwai mazarawa. Muka ce wallahi ba za mu isa ba sai mun je wajen mazarawa mu ƙara sake zaraucin. To haka aka su sauran suka wuce masaukin su, mu kuma sauran muka koma wajen mazarawa. To a taƙaice dai da yake minti 20 na aka ce an bani. Kuma gaskiya ba komai da komai na faɗa ba. Akwai abubuwan da ya kamata a yi, amma washin lokaci ga dare yana kuma minti 20 ne aka ce an bani. Za ka ina wa ƴan uwa haƙuri haka. Kuma baya ga haka nan mu iya sani ga waɗanda ƙila su ba a taɓa kama ba. Kamu ba wani abu na ba. Lalle ka ji cewa Allama, alhamdulillah, Allama ba abin da ya ɓoye mana. Ya sanar da mu komai da komai abin da zai iya faruwa. Da haka kawai wani abu shi faru da kai ka ce ai mallam bai sanar da kai shi ba. Mallam ya ga sanar da kai. Kuma a halin yanzu mallam yana hannunsu. Sai dai mu ta addu'a Ubangiji Allah ya kwato mana shi daga hannun Allah. Kuma Allah ya ƙara mai lafiya. Don haka matashi duk ma ce ɗan haka shi it kamar da suke cewa shi it lallai kaka ɗauki kamar kamun wani abu. In Allah ya sa an kama to ka ɗauki jawaba ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma ba a kama ka ba ito lallai wannan jawabobi daban-daban ne. In ba ka samu wannan jawaba ka kan samu wannan, kuma kana fita daga wannan wannan za ta iya faruwa da kai. Da haka na so wanda suka je sa su sun ga ɗan darasi sosai suna Allah ya tabbatar da mu. Kuma insha Allah wani Allah ya tabbatar da mu a cikin jagorancin Allama sai da Hafizahullah. Kuma Allah ya ba mu sabati horo da jawar shahada. Ya sa kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu kasance kayan aikin Allama wanda sai da Hafizahullah zai amfani da su na tabbatar da wannan addini. Allah ya kwato mu shi kuma ya ƙara masa lafiya. Sallallahu alaihi.
Dama ita jarabawa haka ne take, wani lokaci in ta taho sai ka kamar ba ta wucewa. Domin wata rana da aka kama sai da Allama, ba manta ba, waƙe a Baja wanda aka yi ko Malam Nura ya jagoranci yan uwa, an ka samu shahidai kusan 17. Amma dai a lokacin da aka samu shahidan, wato wasu ba su ko san an samu shahidai, sai da aka zo can babban dodo an ka daga wasu. Sai aka ce ashe waƙe aka samu kuma an samu shahidai. Sai aka dawo, aka dawo kuma Aka koma Kaduna kuma aka yi aka samu shahada. Duk da yake shahidin farko wanda aka samu akan ita wagga harka ɗin shine Shahid Muhammadu Kabiru, wanda aka samu a Bauchi a lokacin da ana bita aiki na IBC, sai jami'an tsaro sun ka kawo ɗauki a wannan lokaci da kulakensu suka kama bugun Muhammadu Kabiru har yi shahada. Shi Shahid Abubakar Modon ma kusa a ce shahidi na biyu ne wanda aka samu, shi ko ga waƙi Ahmadu. To amma kaga kenan wannan shi ka nuna cewa daga kamu wata rana sai shahada ita za a samu. Kuma ga dukkan al'amari abinda ake nuna ma ɗan uwa na farko a dake. Idan aka dake, tun da kaga shi kamun nan kowa ana iya kamu, sannan kuma kowa ana iya kashewa. Na farko ko ba komai kaga sai alama yana ta hannu. Kuma yanzu fafutuka na aka yi a ga cewa an kwato shi sai alama da ke bisa wala daga hannun azzalumai. To kuma a sanadiyya ce aka samu wannan. Kaga shi kamar wato an ɗan fara ɗan ɗanɗana mushi ne dangane da tanadin da azzalumai suka yi gare mu. Sun nuna wata rana ba a ce wanga ba, sun yi shiri tsaf na kashe mu. Kuma ya nuna cewa wato ‘yan uwa a shirya a dake, ko ba haka ba, sannan a sa ma jiki bagaruwa cewa ita wagga harkar nan da kake gani, ko da a ce maka addini ya tabbata, to fa duk irin wayan ga mashakil ɗin nan sai an haɗu da su. Dan yanzu in ka diba ma za ka ga wato kamar duniyar ma wayan ga azzalumai sun sa ta cikin yaƙe-yaƙe. To kuma yanzu ma inda aka sama gaba, ko ba komai, wato akwai challenging gabanmu, saboda mi? Saboda Buhari ya riga ya shirya tsaf akan zai share struggle, kuma ya yi zama da jami'an tsaro. To daɗa ma'aikatan force ko kuma DSS duk ya zama da su akan cewa wannan struggle share shi zai. Kun ga kenan shirye shike kashe-kashen da ya yi a gyalle su yanzu wanda an yi shi suka zo su aikata. Domin in yace zai share mu gaba ɗaya ko ko zai share struggle, to sai in share mu zai yi gaba ɗaya. Domin akwai musabbabin abin da yasa aka struggle ɗin. Ai abin da yasa ake neman an kama ubanmu jagoran mu shine sai da alama Zakzaky. To in ba a son mu yi shi, ya kamata a yi muna? Kaga sai a saka muna jagoran. To kaga in ya rage jagoran kuma ya ce a share mishi struggle, mu suka zai shi. Yana son ya ƙarar da ƴan uwa ne gaba ɗaya. To kuma wannan ba zai yi ba, haihata haihata ne na zilla. Saboda ni, saboda mun san inna ma'al usri yusra. Lalle tare da dukkan tsanani to akwai sauƙi ciki. Kila ya yi zan wanga tsananin da zai ɗauka da matakin da zai ɗauka na tsanantawa da na takurawa da na ƙuntatawa gare mu, to ya zan kuma shi ko ita asila hanyar da za mu bi mu ci nasara mu kuma mu zalunci addinin Allah ya tabbata. Wannan ya zan shi a hanya, domin ba za a sa taɓa samun haka nan ba fi ma labudda sai in an matsar da ku, sannan sai taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya zo. Don kaga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana wasu annabawa ma wato an girgiza su, zulzilu, an girgiza su, zilzalan shadidan, girgiza mai tsanani. Hatta ya kulu rasulu, har manzo ma su dinga cewa irin imanin manzo da dakewa ta wanda shi manzo koyaushe imani ne karuwa yake, ba yana ragewa ba. To amma a shiga cikin matsatsi da tsananin da sai manzo ya kai cewa wai mutane saboda ya fita taimakon Allah zai. To ana cikin haka nan sai Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib, ku saurara ku ji, lalle taimakon Allah kusa kusa yake. To saboda haka kaga duk kuma inda aka ga wato ana tsanantawa, ana musgunawa, ana takurawa, to ka jira akwai taimakon Allah wanda zai zo kai tsaye a wannan ɓangare. Don haka ni ya kamata gare mu wannan jahiliya ƴan uwa, abin da take muna ko abin da ta yi muna har yanzu ba ta gaji ba. Son take ta sake koma yi muna wanda ya yi.
Saboda su dama Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙa ku har sai sun ga cewa kun yi ridda kuma addinin kun suna da iko. Wannan yaƙar da suka yi namu ba za mu bari ba, ba za su bari yaƙan mu ba. Ko dai sai mun ce mun bar gwagwarmaya, kila sun gane mu sahun PDP ko APC ko APGA, kuma wannan hayata hayata da mutum. Saboda ni mu adda dahir, mun san mun riƙa dahir, ko mu adda tabbaci, sannan kuma mu adda garanti. Saboda inda muke riƙe da shi, to nan Allah ya wannan janibi Allah ya yarda da shi. Kuma kun san alama da muka gani wadda Allah ya yarda da ita shine ganin shahidai cikin mu, shi ka nuna mana cewa lalle mun ga alama. Don kahin kiran Sayyid Allama Zakzaky ba mu taɓa ganin wasu wayanda suka yi shahada ba, wani ma hashi shekara 3 a tono shi a gane shi kamar yanzu ya yi wa fati. Sai ga almajiran Sayyid Allama wanda an sha ganin haka ne. To kaga wannan shi kan nuna mana tabbaci ne hanyar mu riƙe haka nan na ita jarabawa ta kamu kamar an ɗan fara sa warke. Ba ma kamu wata rana a ta a kaddara ko da baka ba da rayuwarka akan harka ba, to ana iya kama kama kan banza. Amma an kama ka kan addini, to za ka ga izza ta Allah subhanahu wata'ala. Don akwai abin wanda ya shiga wannan prison ɗin su guda da salama. To sai ya ce shi irin yadda ya ga ana girmama shi, gaskiya wallahi ko ɗiya ne ba su girmama shi haka. Sai ce a'a kai ku su ɗiyanka jaraba za ka yi can kuma karama addini na ka gani ba, kar ka zo kuma ka kama zakata ɗayan ka ce sai ma kaza, sai ma kaza, sai ma kaza. Wata karama ta ta addini su ko ɗiyanka inna ma amwalukum wa auladukum fitnatu. Nace to ka fahimci haka nan, sai ce a ka ko haka ne? Nace eh lalle haka ne, ka san haka ne. Su ɗiyanka jaraba na gare ka, don kakkace ka ce a kai wallahi yanzu kaza. Wannan kuma shi ko karama addini na ka gani, ko ba haka ba? Shi kaga karama addini ne, kuma Allah ya gwada maka cewa wanda duk aka kama akan addini ba za shi tozarta ba, ba zai walakanta ba, ko ba haka ba? To kaga kuma wannan hanya kamar yadda manzo Allah ya ce inna azamul bala'i, wato manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan jarabawoyi. Yau mu diba mu ga Allama sai Allama Zakzaky hafizahullah, irin ɗaukakar da harkar da ta samu ba don wagga waƙi'a ba, to da harkar da kila ba a yi ta ta zambaka ta kai wasu wurare ba. Amma saboda abin da an kai na kashin ‘yan uwa ba tausayi ba kuma kakauta, domin sai an ga an ƙarar da su. To wannan shi ne sa ‘yan uwa su ƙaru, kuma shi ne sa su riƙe su gane abin da suka yi addini. Kamar ana ƙara musu ƙaimi ne in ka ga mutum ya bar harka don jarabawa, to tun fari bai shigo domin shina kallon addini na mahita shi ne ba. Don sai da Allama hafizahullah wata rana ya yi wani jinjina, ya ce ana tsorata mu da mutuwa. Ya ce to mu kuma za mu yi tamu jinjina, duk wanda ya taho harkar gaba don ya mutu ba. To sai dai alama ce to tun wuni ta yi. Kaga kenan ba a ce muna kamu ba, wata rana ma rayuwarmu za ta iya salwanta, kuma ko da ba ta salwanta ga harka ba. To in muka duba ai akwai kullum garin ga ana mutuwa, kuma ana kai makabarta, amma akwai wancan ko akwai wancan ko akwai wancan. Ko mani wasu ba duk wanda sun ce a zo a bi Allah ba ne aka kashe. Kaga ita mutuwa dama tana nan, ma'ana ko ka ce a zo a bi Allah, ko ka ce ma kai ɗan son zaman lafiya kake, to mutuwa akwai ta, ita kuma ba ta ƙyale kowa, kuma ajali take jira. In ajali ya zo shi kenan ba za a jinkirta maka ba, kuma duk abin da aka ƙaddaro maka wato zai samu gare ka. Domin ana ba mu tarihi an ce wata rana wani mutum ya yi wani maliki, sai aka ce masa ai kama kana da hali a kai ka kurkuku. Sai ce shi ne an ka ce awo, sai ce to shi kenan, shi ko sai ya gani, sai ce ya shige gida ne ya yi zama ne, bai ma hito ballantana a kama shi. To sai aka koro ɓarawo, sai ɓarawo ya biyo ta bakin garka, sai ya leƙo, yana leƙowa sai aka damƙe shi, aka ce wallahi shi ne, an kai kurkuku da shi.
Ko ba haka ba? Aka yi kuskure shi kuma sai da ya wa'annan ainihi sai ya ce to wallahi yanzu ya gane cewa duk abin da Allah ya kaddaro maka wannan abin ba zai ainihi kucce maka ba. Sannan kuma ita ga harka duk yunkurin da muka yi kan muna muka ba. An ce akwai wani mahaukaci, shi sunan wannan mahaukaci duk abin da ka bashi shi ke kawo kanka. To sai wata mata sai ta sa guba cikin tuwo, sai ta ba mahaukacin nan, sai ce kin wa kanki? Sai ta ce kana gane ka, kana gane kai na yawa. To shi kuma kyauta gare shi mahaukacin. In yara sun ka dawo sai su ce ka yi makanka an kawo abinci, ya ce a ga shi nan. To sai an ce ita gama ta sai ta sai ce ka yi makanka an kawo abinci, ya ce i ga abinci nan da zaka ci. Sai ya ce ga abincin ba. Sai ya ce to kuma ka san wance ta yi kai mata kwano. Sai ka ce ko da ta ganin za in ne ba ka ci abincin nan ba, ya ce wallahi ni ce ya abinci. Ya ce na ko kuwa kaina. Ko ba lura ba, na kowa kaina. To kaga wannan gwagwarmaya da muke yi ba wai muna wa sai alama muke ba ne. Muna wa kanmu ne. Shi sai alama ya kira mu ne kuma wajibinmu ne mu karɓa mashi. Kuma wajibinmu ne mu ce labbaika ya El-Zakzaky.
Labbaika ya El-Zakzaky.
Ba wai mun ce labbaika wai shi kenan ba. Allah kaɗai aka ce ma labbaika. Ai duk wanda ya kira ta gaskiya yanzu in ma mutum ya faɗi abin da a gaskiya kana ya ce labbaika. Ko ba lura ba ga abin da ya faɗi na gaskiya shi ne ai. To kuma sai alama mu ba mu ga wani mai kira ƙasa ga wanda ya kwatanta gaskiya kamar ba. Don har yanzu ba a samu cikin masu kiraye-kiraye ba a samu wani mai kira wanda ya kai kiran sai alama Zakzaky ya ba. Kuma sai alama bai ɓoye mana komi ba. Ya faɗa mana akwai kamu, kuma ya faɗa mana akwai mutuwa, kuma ya faɗa mana akwai kisa, akwai ana iya wata rana kila a yi maka hannu guda ko a yi maka ƙafa guda ko wani abu mai kama da haka. Saboda haka me ya kamata gare mu? Abin da ya kamata gare mu, mu yi abin nan da aka ce ma shiga sojan madakai. Me yasa aka ce wa shiga sojan madakai? Don shi madakai ya shiga soja. To akwai wani training wanda suka yi wanda aka ce ma makiro. To makiron nan ya fi training da soja wahala. Za ka shi aka training da soja ta idan mun ga shi ba ma wani abu na magana. Don suna da wani training wanda aka ce ma makiro. To ya yi training ɗin soja. Wanda ya yi makiro to shi ya yi training ɗin soja so biyar. Domin haka shi in ya shiga soja sai shiga duk ƴan wahalhalun da aka ba su a nan soja ai ƴan kaɗan ne ma ya riga ma ya sa ya sha su babu gaira babu sabab. To ballantana nan ma suna da manuwa wanda yake son ya cimma. To don haka fatan mu dama mun ce muku walima gaskiya wasu ba'ali na shi Salamu tsakanin matan baba ne da kuma wasu ƴan ɗaiɗaikun da a tare da shi sun kaga ya kamata shirya walima, amma in mu za mu shiryawa a da'irance to duk ma waɗanda aka kama ma duk za mu shirya walima. Ko ba duk za mu shirya ne, amma waɗanda aka kama an ka tako da kowa da kowa. To amma kuma kaga sun shirya abin su kuma sun ce za su ayar su ba a rankwani. Ko ba lura ba. To amma kuma ba shi ba muna jinjina mu duk wanda aka kama an ka da kuma waɗanda suka sha wahala. Su ma muna jinjina musu, ba kuma mun manta da su ba ne. Ko ba lura su ma muna musu jinjina. Kuma lallai abin suka yi sun yi kuma suna nan har yanzu ba su yi nesa ga harkar gaba kamar yadda aka sani. Don wani lokaci kamu shina tsoratar da wani. Don na san zamanin Abacha da aka kama mu, to wasu sun turo kansu ga harkar ga, amma har yanzu wannan kamu na Abacha ya zan bala'i gare su, ya zan jarabawa har yanzu a harkar gaba. Kuma har koyaushe kallon suka yi mutuwa ga mu. Yau harkar nan da muke yi tana da shekara 28 ba manta ba zuwa da tara. Ban manta ba. Tana da shekara 28. Don wata rana wani ɗan kabu-kabu ya ɗauke ni, ni ce mashi kaga su da jagga? Ya ce ni ce yau shekara 29 ban yi na su. Ya ce 29, ni ce na shekara 29. To ban manta ba na dawo shekara guda sai wannan da'awa ta tashi kuma ta asasu. Muna da shekara 1 da wata 6 aka yi waƙe a Abacha.
Waƙa gwaran ka fahimce wanda aka ta Bello Atto an ka samu shahid Umar bin Umar Tela Sokoto. Wannan lokaci ciyaman ana ce mashi Bello Atto. Lokacin aka samu wannan shahidi, kusan in ce shi a shahidin farko Sokoto, shi shahid Umar bin Umar. Ko ba lura ba? To kaga mun sha mushakil ko mun sha kwarar gaskiya sosai da sosai. Amma kuma yanzu bisa ga ikon Allah da kuma muna gode ma Allah, har yanzu muna nan cikin cajin mu da kaihin mu, muna nan tamar, ba mu taɓa juyawa ba. Kuma duk inda aka taya muna tahiya. Ko ba haka ba? To kaga wanga shi ma alhamdulillah godiya ne ga Allah subhanahu wataala shi fahimtar da kai gaskiya kuma ka dake akan gaskiya duk da ka ga mushakil. Domin shahida Halimatu Yawo gaba gare mu aka haife ta. Sai da ta yi kabbara uku sannan ta faɗi. Daidai wata muzahara da aka taɓa ruhewa ta Tudun Wada. Su kuma jami'an tsaro a wannan lokaci sun aza 'yan uwa sun wace. To sai sun ka zo sun ka ga dandazon 'yan uwa, sai abin ya ba su tsoro, sai sun kai mai kan uwa da wabi. To tsakanina da Halimatu Yawuri, kila bai kai da nan zuwa can ba, sai da ji ta yi kabbara guda uku ta ke wannan lokaci. To kaga alhamdulillah, sauran shahidan duk gaba gare mu an kai su. To Allah, a fatan mu Allah ya tabbatar da mu, kuma ya ba mu sabati, ya ba mu ikon gano haƙƙi na shi wannan jagora, ko mu iya sauke haƙƙi ne, kuma ya tabbatar da mu, ya sa abin da muke nema na shahada a cikin ita wagga harka, don in ba shahada ka samu a wagga harka ba, har yanzu baka huta ba. Ko ba lura ba? Kuma har yanzu baka da garanti. Saboda ita wannan harka da kake gani ta Sayyid Allama Zakzaky, shi kadai adda garanti, amma kowa na iya juya sai wanda ya samu shahada. Mutum yana iya canza ka gani kuma sai ya bari, saboda mi an yi ta rigingimu a cikin harkar nan, wasu waɗannan rigingimu sai su zabce su. Tun rigimar Darƙawiya, wadda sun ka ce ai bai yiwa a yi gwagwarmaya ba da ɗariƙa ba. Ba san shi sai Alama ya riƙa uwar ɗariƙoƙi ba, ita ce Shi'a. Ko ba lura? Sannan aka dawo kuma an ka yi zuhudiya ita kuma. Wasu ka ce mallam bai da zuhudu. Kaga har da mota ya sayi, sai a to a ciko kwali, a ta inda mai shayi a samu leda Indomi da kwai, a ciko a zube makwararan mallam, sai a zo a gwada ma ce ba ga Indomi ɗin shi kaci da kwai. Don haka baya da zuhudu. To yanzu kuma ɗan zuhudun ba su na, amma kuma shi sai da Alama yana. Aka gama kuma an kai tawawiya, su ko wasu abin da sun ka ce kawai su ba su yadda a yi gwagwarmayar gaba sai dai bisa ga mazhabar sunna kawai. Wannan ce a'a, wanda kira an yi shi akan addini gaba ɗaya. To don haka ko da rana tsaka zai komawa kira mazhabiya. Ko ba lura ba? Ba zai koma kira mazhabiya ba. Da rana tsaka kira ba zai koma mazhabiya ba. A sanadiyar haka nan su waɗannan suka yi tawaye. To yau ka lura da cewa ita wagga harka tana da usulubai. Wasu mallam ya ainihi riƙe, ya ƙi yadda don suna son sai mallam ya yi kira mazhabiyan. Mallam ya ce a'a, an yi kira akan addini. To rana tsaka ko ba a kira akan mazhabiya. Kaga kenan daidai wannan lokaci tun da an yi kira akan musulunci, su ko sai aka ce suka koma, sai an koma ga mazhabiya. To sun taɓa usulubin harka, bai kamata ba da ƙyale su ko saurare su a wannan lokaci. To kuma aka haka suka yi tawawiya. To haka ma takalidi shi kuma haka, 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 haka. To kuma duk an ga wannan gwargwado, ita harkar gaba ta rabuwa da mashakil. Sannan kuma ba za ta rabu da matsala ba, sai dai a iya tafiya da matsala. Kamar yadda sai da Alama ya ce, in ka ce sai ka hallale matsala, ka hidda ita, to za ka zan kai kana da matsala. Amma dai a iya tafiya da matsala, saboda addini ne, manzon Allah ya zauna da masu ra'ayoyi da fahimce-fahimce daban-daban. To haka mu ma in muka duba wannan addini ne muke yi, to kuma gwagwarmaya ta addini, in ka diba a cikin kiraye-kiraye ba abin da ka fasara addini kamar ita wannan gwagwarmaya. Don haka fatan mu dan uwa Salahu, Allah ya tabbatar da mu, ya tabbatar da duk waɗanda aka kama da waɗanda an ka kama an ka sako su ma tun ba a kai kotu ba.
Da waɗanda bayan an kama ma an ba su wahala, an yi musu punishment, to duk muna jajanta musu. Wannan tunatarwa ta aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.